Shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani a ƙasar Algeria, halin da ake ciki a wannan lokaci. A yau da safe, shugaban ya samu tarbe na musamman inda aka yi wasu tsare-tsare na musamman tsakanin ɓangarori na ƙasashen guda biyu lokacin da shugaban ya fito da tawagar shi daga masauki. Ya samu tarbe mai ƙayatarwa daga hukumomi na jami'an tsaro da kuma girmama tuta wanda shugaban ya yi da shi da takwaran shi shugaban ƙasar na Algeria Abdelmadjid Tebboune, wanda yau shine kwana na farko a ziyarar tashi ta ƙasar Algeria wanda zai kammala a yau idan Allah ya so. Kamar yadda aka gani dai, shugaban ya shirya mishi tawaga ta musamman ta jami'an tsaro ɗauke da tutocin ƙasashen guda biyu domin nuna girmamawa da kuma ƙarfin dangantaka tsakanin ƙasashen. Shugaban nan lokacin da yake zawa fada ta shugaban ƙasa na Algeria Abdelmadjid Tebboune, shugaban ya tarbe shi cikin yanayi na girmamawa da son juna, inda shugaban suka yi sariya da kuma musabaha kamar yadda yake a al'adance a ƙasar ta Algeria da ma ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. An yi tsare-tsare da taro na manema labarai domin ɗaukar hotuna. Kai tsaye shugaban sun fice ɗaki na tarihi da wasu muhimman wurare wanda shugaban ya iske tawaga ta ƙasa Algeria. Haka zalika shi ma shugaban na ƙasa Algeria ya iske tawaga ta ƙasar jamhuriyar Nijar domin gabatar ma juna tawagogin ƙasashen guda biyu. Wannan yanayi yana nuni da cewa a halin yanzu duk wani tsamin rikici wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana yi tsakanin ƙasashen biyu a halin yanzu ya zo ƙarshe. An gudanar da abubuwa daban-daban a ɓangarorin guda biyu kamar yadda za mu gani a cikin wannan bidiyon. Nan dai shine mataki na farko lokacin da suka yi gamuwa ta biyu bayan da kowanne ya fito daga masaukin shi ko kuma fadar shi. Shugaban ƙasa da tawagar shi. Haka zalika shugaban ƙasa Algeria da tawagar shi, kafin daga bisani a je a yi ziyara a wasu muhimman wurare na ƙasar ta Algeria domin tunawa da tarihi har ma da mazan jiya. Gashi nan dai bidiyon, sai mu kalla domin mu ga yadda al'amarin suka gudana.
رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون توقف ببهو رئاسة الجمهورية رفقة ضيف الجزائر رئيس جمهورية النيجر رئيس الدولة عبد الرحمن تياني. توقفا عند صور ومسيرة رؤساء الجزائر السابقين. وبمقر رئاسة الجمهورية أجرى رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون محادثات على انفراد مع رئيس جمهورية النيجر رئيس الدولة عبد الرحمن تياني. دائما بمقر رئاسة الجمهورية، أجرى مدير ديوان رئاسة الجمهورية بوعلام بوعلام محادثات مع وزير مدير ديوان رئيس جمهورية النيجر سومانا بوبكر.
A nan kuma shine yanda ministan tsaro Général Salifou Mody ya gaisa da nashi takwara ko kuma takwaran shi, wato ministan tsaro na ƙasar ta Algeria, inda suka gaisa domin gabatar da wasu muhimman tsare-tsare akan abubuwan da suka shafi harkokin tsaro da ƙasashen gabaki ɗaya. Kamar yadda muka sani dai, tawagar ta shugaban ƙasa tana ɗauke da ministoci daban-daban, wanda wannan yake nuni da cewa akwai muhimman abubuwa wanda za a kyautata tsakanin ƙasashen, karramawa ta musamman ɗauke da wasu kuɗaɗe na musamman, musamman ma na sefa, da wasu abubuwa na tarihi wanda ake killace da su a ƙasar ta Algeria, wanda aka gabatar ma da ministan tsaro Général Salifou Mody. Haka zalika an ci gaba da zantawa tsakanin ɓangarori guda biyu, ko kuma in ce wato wasu ministocin su ma sun yi tasu zantawa kamar yadda aka bayyana ko kuma kamar yadda muke gani.
وأجرى وزير الدولة وزير الشؤون الخارجية والجالية الوطنية بالخارج والشؤون الإفريقية أجرى محادثات ثنائية مع نظيره النيجري.
A nan kuma shine inda shugaban ƙasar da shi da tawagar shi suka kai ziyara ta musamman ga mazan jiya na ƙasar Algeria wanda suka yaƙin gwagwarmaya domin tabbatar da inci ga ƙasar ta Algeria, inda aka ɗauki hure na musamman domin girmamawa da abubuwan da suka yi a lokacin da ya gabata. An yi wannan ne bisa yanayi na tsari da kuma tunawa da su kansu mazan jiya wanda suka yi gwagwarmaya domin kafuwa da samun inci na ƙasar ta Algeria.
ليقرأ بعدها فاتحة الكتاب ترحما على أرواحهم الطاهرة. رئيس جمهورية النيجر، رئيس الدولة، ألقى نظرة من شرفة مقام الشهيد على خليج العاصمة، لينتقل بعدها إلى المتحف الوطني للمجاهد، حيث طاف بمختلف أجنحته وتلقى شروحات وافية حول مختلف مراحل نضال الشعب الجزائري. ليوقع بعد ذلك على السجل الذهبي للمتحف.